Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Ya muka ji da haƙurin rayuwa. Ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Batutuwa da dama shirin na yau ma ya ƙunsa.
Mafi akasari wasu samarin zaka ga suna da zargi.
Daga baya kuma sai in dawo sai in tuna abin da zan yi.
Duk da hakan ƙofar mu a buɗe take, mun ci gaba da karɓar kuɗaɗen nasu.
Ba iya su kaɗai kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai tare da Zainab Aminu Bakora a taƙaice yau shi zai buɗe labulen shirin.
Babbar kotun jihar Kano mai lamba 13 ƙarƙashin mai shari'a Nasiru Saminu ta yanke wa wani matashi ɗaurin shekara 10 a gidan ajiya da gyaran hali. Matashin mai suna Anas Jibril Ɗandaku an same shi da laifin jin munanan rauni wanda ya buga wani mutum mai suna Abdullahi Mustapha Abdu Disu wuƙa a ƙirjinsa. Mai shari'a Nasiru Saminu ya ce ya gamsu da cikakkun hujjan da aka bayyana wa kotu. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 2 tare da biyan tare 200,000. Idan kuma ya kasa biya zai yi zaman shekaru 3 a gidan gyaran hali. Haka kuma zai biya kuɗin magani naira miliyan 1. Idan ya kasa biya zai kwashe shekara 5 a gidan gyaran halin. Farfesa a fannin koyo da koyarwa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, Farfesa Abdulrashid Garba ya ce, matukar ana son magance matsalolin ilimi a ƙasar nan, dole ne sai an yi watsi da bin tsare-tsaren da ƙasashen ƙetare suke bayarwa a matsayin hanyoyin magance matsalar. Farfesa Abdulrashid Garba ya bayyana haka ne a ganawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake ƙarin haske kan ranar ilimi ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace rana irin ta yau don yin bikin da nufin bunƙasa shi. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
Sannusi, da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya kalli batun yadda da yawa daga cikin maza, musamman ma samari, suka ce wai kwalliyar hoda mai fentin nan da mata suke yi a lokacin biki ba burge su take ba, wai su a bar su ba sa ƙauna. Daga bakin jakadiya Khadija Isaac Muhammad.
To yayi da bai yi kyau ba, amma ai kwalliya tana yi wa mata kyau. Sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. A gaskiya kwalliya na yi wa mata kyau, sai dai dama idan mara kyau ce. Amma mu da muke da kyau, tana mana kyau. Sako daga Fatima Baby. Ha ha ha, Baba Suda, ai mata 'yan kwalliya ne, kuma tana mana kyau sosai. Sako daga Alawiya Tudun Fulani. Ita ko Hauwa Boss Wailari cewa ta yi ai macen da bata kwalliya ai bata cika mace ba. Sakon barista Kairat Wailari cewa ta yi, gaskiya kwalliya tana mana kyau sosai. A gaskiya ni ma wala Baba Suda wannan kwalliya bata burge ni. Sai dai matan ta ƙara musu muni. Sako daga Sammani Iliyasu ɗan shayi. Ni dai tawa in ta yi har kuɗi nake bata. Amma da na gane bata kyau yanzu bana bayarwa, in ji Yahaya Usman Yahaya. To Aisha, da fatan dai ke taki kwalliyar tana burge mai gidanki.
Ai faɗa ma ɓata baki ne, kyau ɗaya ma kenan ‘'yar mutan Zazzau. Jigon rahotannin shirin namu na wannan rana ya yi duba ne akan yadda wasu lokutan akan yi faɗa ko kuma mu ce akan samu saɓani ana tsaka da baiwa fure ruwa da shauƙin soyayya da ƙauna a tsakanin masoya, musamman samari da ‘'yan mata, kai har ma da zawarawan, tunda dai ai zo mu zauna aka ce zo mu saɓa. Wanda wasu lokutan zaka iske ‘'yan matan ke takalo faɗan, wani lokacin kuma samarin su suke tsokano faɗan tunda dai su suka fi ‘'yan matan iko, ko da dai wasu lokutan su ma ‘'yan matan suna sharafinsu wajen juya samarin yadda suke so. Wasu daga cikin ‘'yan mata da jakadan su da Ali Iliyasu Bagwai ya zanta da su sun ce wai wani lokacin laifin na mutum biyu ne, amma samarin sun fita da faɗan kuma idan sun ce sun yi laifin sai cibi ya zama ƙari, wasu kuma zargi ne ya yi musu yawa.
Mun taɓa faɗa da shi sosai ma.
To me ke jawo faɗa tsakanin saurayi da budurwa?
Wani abin ta ɓangaren saurayi ne, wani kuma abin ta ɓangaren budurwa ne. Yanzu kamar misali idan ya yi min abu ko ya ɓata min rai, zan iya cewa bana ka ɓata min rai, shi kuma ganin ai ba zai iya bani haƙuri ba. To daga nan shi ya fushi, ni ne fushi. Kaga kenan mun samu saɓani ni da
Ina da saurayi.
Kun taɓa samun saɓani da shi?
Eh, gaskiya muna samun saɓani sosai.
To me ke jawo samun saɓani tsakanin saurayi da budurwa?
Gaskiya abubuwan suna da yawa. Mafi akasari wasu samarin zaka ga suna da zargi. Zargi.
Zargi kamar ya?
In wani ya kira ka ko ɗan uwanka kamar baka da wani ɗan uwa. To dai gashi nan dai ya danganta kowa da abin da yake.
Ya mun fi shekara muna tare da shi.
Shin akwai wani saɓani da ta faruwa tsakaninku da shi?
Eh, to abin da zan iya tuna wani saɓani da muka taɓa yi da shi, amma gaskiya ba zan iya faɗar shi a nan ba. Inda ta kai ta kawo, zai zo ya tsaya ƙofar gida in ki zuwa, ya kira ni in ki ɗaga wayar. Ƙarshe har sai da ya samu gidan mu ya magana, sannan muka shirya da shi.
Ok, da ya samu saɓanin kenan shi ke kika masa yaji?
Ni ne mishi yaji sosai ma, ai ba zai iya jurewa ma ba ne ba, balantana har ya wannan sai da ya zo da ya ta bibiya a hankali da ya Allah daidaita lamarin.
Kun taɓa samun saɓani ko ku taɓa samun saɓani ba?
Eh, mun taɓa samun saɓani, ba ma wai sau ɗaya wai ko sau biyu ba. Dama in dai ana soyayya ai za a samu irin wannan saɓanin.
To me yake jawo ake samun saɓani tsakanin saurayi da budurwa?
Eh, to abubuwan da suke jawo a samu saɓani tsakanin saurayi da budurwa gaskiya suna da yawa. Ya danganta da irin abin da zai maka ku samu saɓanin, ko kai ya maka ko kuma kai kai masa.
To ke da naki me ya taɓa jawowa kuka samu wannan saɓani?
Abin da ya jawo muka taɓa samun saɓani, har na masa ma yaji, dan da kansa ma ya dawo ya neme ni akan waya ne.
To, ni ma dai mun taɓa samun saɓani, amma dai ka san shi zo mu zauna dama zo mu saɓani. Dole akwai wannan saɓanin.
Ana kukan targaɗe an samu karaya. Su ma samarin sun yi martani, ko da yake cewa suka yi idan babu faɗa soyayyan ma aikin kawai ci. Shi faɗan ai wani lokacin ƙarin soyayya ne, ko da ke wani ya ce shi jurewa yake, shi kuwan cewa ya yi tasa bazaura ce, don haka lallaɓa shi take yi.
Tsakani da Allah, abin da yake kawo faɗa tsakanin saurayi da budurwa, na farko da rahin fahimta.
Rashin fahimta kamar ya?
Yawwa, rahin fahimta kamar ta ɓangaren gudanar da wani abu wanda shi saurayin ko kuma ita budurwar za ta fahimci shi abin da saurayin yake. Zan iya cewa ina da budurwa kuma in ce Ai ka san duk soyayyar da ba a irin wannan faɗan ba dai a cewa komai ba laita lastin ba.
Kun taɓa yin faɗa da ita? Kana da budurwa?
Ina da budurwa.
Kun taɓa samun saɓani?
Amma ba zawara taɓa samun saɓani.
Ka iya jurewa baka neme ta ba?
Eh, na iya jurewa kuma ban iya jurewa ba, sakamakon abin da ya sa muka samu saɓanin nan da ita, raina ne ya ɓaci sai na huce a kanta. Na goge lambar ta, na yi komai da komai, kuma daga baya na je na dawo da lambar ta yi ta mun magana. To daga nan kuma muka sasanta da ita, nake gaya mata ga abin da yake faruwa.
A ɓangaren sasantawa kuwa, wasu sun ce su suke sasanta kansu, yayin da wasu suka ce iyaye ke shiga tsakani ko kuma ƙawaye.
To idan kika fushi kina neman sa ne ko ku shi ke neman ki?
Shi yake nema na, ko kuma ni ma idan na huce sai in neme shi.
Magana bata taɓa zuwa wani ko aboki ko ɗan uwa ko wani, bata taɓa zuwa ba. Idan mun ɓata, shirya kanmu muke, saboda bana so wani ya san rigima ta da ni da shi ko wani abu, saboda ko an yi aure kaga za a ringa samun matsala.
Iya jure rashin wannan rashin kulawa?
Gaskiya a bana iya jurewa.
Ke kike neman sa ko ku sasanta ku ake idan kun samu wannan saɓanin?
A shi zai zo ya neme ni, ba ni nake neman shi ba.
Babu wanda taɓa shigowa tsakaninku domin sasanta ku?
A babu wanda ya taɓa shigowa da.
Ya sasanta ma.
To yanzu ya abin yake, kuna tare ko yanzu ma dai kun dan ƙara tafiya wani yaki?
Muna tare, gashi nan ma yanzu Allah ya kai mu bayan sallah za mu yi aure da shi.
To waye sasanta ku da ku samu wancan saɓanin?
Iyayenmu ne suka sasanta mu.
Eh, ni na masa yajin.
To ya iya jurewa ko ya zo ya ta bibiye ki?
Gashi kwa ya iya jurewa, ya dawo ya bibiye ni, ya bani haƙuri, ni da laifi amma kuma shi da ba da haƙuri. To ya zai yi, ba nema yake ba? Ai duk abin da kake nema dole ka kwantar da kai in kana so ka samu.
Shin irin ka jure kwana biyu kwana uku baka kira ta a waya ba?
Kwarai da gaske ana haka, ko kuma in ce ni ma na yin.
Ita ma kuma ta jure ba?
Ita ma kuma ta yi.
To ya haƙura ne ko da yake kika haƙura kika je kika bibiye shi?
A to da na ɗan ya fushin kwana biyu na ji shiru, sai na ɗan masa ɗan text haka, sai to kuma shi ma da yake shi ma dai jira yake yi. Sai gashi ina yi sai aka yi replying dina.
Wato wannan text ɗin da kika tura ya nuna cewa ba za ki iya jure rashin sa ba kenan.
Eh gaskiya, kuma shi ma sai a lokacin sai ba zai iya ƙara yi ni bai kira ni ba, amma ni sai na riga shi.
Sasanta ku aka koko kuka sasanta kanku?
A ita ta sasanta, ba ni ba ne ba.
Ita ta neme ka kenan, ta nemi sasanci.
Ita ta nemi sasanci dai, na kawai dai na mata magana na ce mata salam, amma kuma ita ta nemi sasanci.
To masana da dama dai sun yi bincike kan yawan takalar faɗar da neman a yi rigima a ɓangaren jinsin biyu, wato dai samari da 'yan mata, wanda sakamakon binciken ya tabbatar da cewar ɓangaren maza su suka fi, domin lokuta da dama tabarmar kunya suke naɗewa da hauka. Gare da Idris Salisu Rogo, malami a ɓangaren ilimin sanin halayyar ɗan Adam da ke jami'ar Bayero, da ƙarin haske.
Sai ka ga mutum yana soyayya da yarinya, baya iya yi mata kalamai masu kyau, baya iya bata lokaci yadda ya kamata, baya iya riƙe ta bisa amana, da duk wasu shika-shikai da suke nuna cewa lallai haƙƙinsa ne a matsayin shi na masoyi na gaske yayi. Idan ya rasa baya iya samar da su, to yakan tada rigima haka nan babu gaira babu dalili, saboda ƙoƙari ya kauda hankalinta Akan wannan abu na ƙasu da yake da shi akan alaƙar.
Sannu dakta. Wannan batu dai shine jigo rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Amma kafin ku turo, bari mu leƙa shafinmu na Facebook da FM Kano, wanda kuka baje hajar ku, Baba Gaza idan ka shirya gare ka.
To ‘yar mutan Kabara, Baba Suda dai tambaya yayi a shafin na Dala FM Kano a Facebook, ya ce zo mu zauna, aka ce zo mu saba. Duk iya zaƙin soyayyar masoya akan samu tuntuɓe a wasu lokutan, wai abin tambayar wa yake tsokanar faɗan ne kuma wa yake neman sulhu, ko kuwa dai wani ne yake zuwa ya sasanta su? Wani ita ce tambayar da Baba Suda ya yi. Yayin da Ruslan Shehu Kibiyu ya cire cafke ya ce, Baba Suda sarkin labari, gaskiya ne hakan yana faruwa. Amma mafi akasari samari sun fi neman fitina, kuma gaskiya sun fi saurin karaya wajen neman sulhu, amma idan kuma ka haɗu da wadda dama ba wani son ka take ba sosai, da zarar an samu matsala irin wannan to ana iya tafiya kenan, ma'ana shi kenan an bata har abada babu sulhu. Wannan fuskantar ɗalibin kaddara ko ganganci kenan Ruslan Shehu Kibiya. Amma Fatima Bintu tace gaskiya ina yin tsokana, wata ran kuma shi yake tsokano ni, kuma wata ran mu sasanta abinmu ko kuma babana ya sulhunta mu. Duk da ta fuskanci martani daga mutane irin su Abdullahi Ibrahim Bula Makokura, shi Bashir Kamilu Muhammad cewa assalamu alaikum, samun saɓani tsakanin masoya wani abu ne da yake faruwa, amma kowa yana shiga kunci lokacin da alale da tsakanin masoya, daga baya kuma sai a sasanta. Yayin da Abbas kan Gadama ya ce Baba Suda gaskiya mata sun fi neman faɗa musamman idan kace zaka aura. Yayin da Abdullahi Isa Garko ce wasu da shi namiji biyayya yake so kuma bai son raini, ita kuma mace tana son kyautatawa da riƙon gaskiya. Matukar kowa ya zauna a matakinsa, to za a rage yawan samun saɓani daga wurin masoya. Zan gargare da saƙon Aminu Adam Malam Madorin jihar Jigawa yake cewa to hakika matsalar take kawo a samu saɓani a tsakanin masoya ana iya samun ta a kowane ɓangare. Wannan kuma shine sakonmu na ƙarshe, amma dai an yi ruwan saƙonni masu ban ta'ajibi da ban mamaki da kuma ilimi. Ina ma dai mai sauraro zai tattaki zuwa shafin da FM Kano a Facebook, aiko da ya ƙara ilimi. Ta kabara gare ki.
Ku dama baba taku soyayyar ta bambanta da ta zamani, kaga ku taku, kunnen ku kankara baki alaikum. Barkanmu da dawowa. To anan kuma wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa ne, a wasu daga cikin manyan kasuwannin jihar Kano suka musanta raɗe-raɗin da ake yi na cewar za su daina karɓar tsohon kuɗi. Ga dai jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo da rahoton.
Wasu daga cikin manyan 'yan kasuwar Singa a nan Kano sun tabbatar da cewa za su ci gaba da karɓar tsohon kuɗin ₦1,500 da kuma ₦200 har zuwa wa'adin da gwamnati ta sanya na 31 ga watan da muke ciki na Janairu. A zantawar wakilinmu na 'yan Zazu Abubakar Sabo da 'yan kasuwar a yau sun ce saba dokar gwamnati ne ƙin karɓar kuɗaɗen kafin cikar wa'adin, a don haka za su ci gaba da karɓar sa har sai wa'adin da gwamnatin tarayya ta sanar na 31 ga watan na Janairu ya cika za su daina karɓa.
Yanzu idan muka ce mun daina, ai gaba ɗaya garin rikicewa ne za a ce ai sun ga sun daina karɓa. Gobe ma za mu karɓa, jibi ma za mu karɓa, ba wani ranar daina karɓa. Abin da zai sa mu daina karɓa, in banki ya daina karɓa kan lokacin, ko muka ga cemar kuɗin nan namu da muke kai wa banki ba zai iya processing ba, to dan kan mi asara sai mu daina.
To yanzu kusan wannan lokacin da aka zo ƙwararren lokacin, duk da hakan ƙofar mu a buɗe take, mun ci gaba da karɓar kuɗaɗen nasu, muna karɓa muna cewa in dai bai zo wannan ka'idar deadline ɗin da gwamnati ta bayar ba, kuma in dai ba bankuna ne suka dakatar ba, to ma za mu ci gaba da karɓa kuma muna tura a bankuna. Sakamakon haka za a ga cewa kusan yanzu ba ma tashi normal lokacin da ake tashi, dole sai ya ƙaru. Muna ƙara gaya musu su ci gaba da fakawa, kar dai mutum ya bari lokaci ya ƙure masa.
Su ma wasu 'yan kasuwar Kwari sun tabbatar da cewa za su ci gaba da karɓar kuɗaɗen har zuwa wa'adin na 31 ga watan nan.
Na je banki tun misalin ƙarfe 8 na safe, amma har ƙarfe 6 ba mu samu mun yi dropping ɗin kuɗi a banki ba. Saboda haka muka dawo, mai gidan mu ya ce mu za mu ci gaba da karɓar kuɗi daga nan har zuwa ran Lahadi, har ranar 30 ga wata kenan.
Don da yake ya ce bai dina ansa ba, to yana da wani a banki wanda zai ansa ko da bayan lokaci ya ƙure.
To amma sai dai a ƙaramar kasuwar ɗanyen kayan miya da ke kwanar Ungwaggo, wasu daga cikin 'yan kasuwar da suka zanta da wakilinmu na 'yan Zazu Yusuf na Daba Ismail sun ce daga gobe Laraba za su daina karɓar tsofaffin kuɗaɗen.
Muna fita da kuɗin mu zuwa kasuwar 'Yan Kaba, kuma 'Yan Kaba har yanzu ba su.
Fara fuskantar wannan ƙalubale ba, sannan kuma masu siya suna kawo mana wannan kuɗin, sannan kuma muna fara ansa. Alhamdulillah, ana samun sauƙi a ɓangaren 500, mutum zai iya san kaya ne a gurin baya canjin 400, amma mutum suka danganci tafiya ta tafi 200, zaka baya canjin 300. Gaskiya ana fuskantar ƙalubale, hakan yana kawo cewa ma a fasa wannan cinikin a wannan lokacin.
Domin Allah mu kanmu muna dan fuskantar ƙalubale. Ko mun je kasuwar yan kaba da kuɗin mu suka samu suka shiga, mun je wajen saro kaya haka. To mu ma dai mun sa iya deadline daga iya yau ne, insha Allah mun rufe alsar wannan tsofaffin kuɗi da ake ta magana za a canza.
Har yanzu dai babban bankin ƙasa na CBN ta bakin gwamnan bankin Godwin Emefiele ya tabbatar da cewa suna nan akan bakansu na wa'adin 31 ga watan Janairun ba tare da ƙari ba. Maryam Ahmad Alim Manzo, Baba Suda.
Allah ya duba. To har yanzu dai muna kan abin da ya shafi kuɗin, wanda yanzu haka dai a iya cewa al'umma da dama na cikin ruɗani zulumi sakamakon raɗin da wasu mutane ke yi kan cewar Talatar nan ta 24 ga watan Janairu na shekarar 2023 ko kuma ranar Laraba wato 25 ga watan ɗaya na shekarar ta 2023. Wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa a kasuwanni irin su Singa da Kwari da Sabon Gari za su daina karɓar tsaffin kuɗi. Kan hakan Baba Suda ya zanta da wasu daga cikin manyan 'yan kasuwar Singa a nan Kano, wanda suka ce ba gaskiya ba ne a ce za su daina karɓar tsohon kuɗi kafin cikar wa'adin da babban bankin ƙasa ya sa. Gare da jakadan labarin Abubakar Sabo ya zanta da Alhaji Hamisu Rabi'u da ke kasuwar Singa.
Gobe ma za mu karɓa, jibi ma za mu karɓa. Idan mun ce ba za mu karɓa ba, ina za su kai kuɗin? Kowa ya danno. Na gaya ma kafin ƙarfe 3 na asuba za ka zo ka ga mutane suna layi don kawai su zo su ciniki a karɓi kuɗinsu. In ka ga mun daina karɓa, to abin ya ci tara. Idan muka ce mun daina, ai gaba ɗaya garin rikicewa zai za ci sun ga sun daina karɓa. In ka ga mun daina karɓa, to lalle daga bankin mun ga barazanar da suke faɗa ta 27 za su daina, to ba mu da wani option, mu ma dole mu haƙura.
Shi ma Alhaji Habibu Yusuf Abdullahi Fantiya ya ce har ƙarfe 9 na dare suke kaiwa a kasuwa saboda masu zuwa siyan kaya da tsoffin kuɗi.
Wannan lokacin da aka zo ƙwararren lokacin, ƙofar mu a buɗe take, mun ci gaba da karɓar kuɗaɗen nasu, suna cewa za su ci gaba da kawo, kuma muna karɓa, muna cewa in dai bai zo wannan ka'idar deadline ɗin da gwamnati ta bayar ba, kuma in dai ba bankuna ne suka dakatar ba, ma za mu ci gaba da karɓa kuma muna tura a bankuna. Sakamakon haka za a ga cewa kusan yanzu ba ma tashi normal lokacin da ake tashi, dole sai ya ƙaru, saboda muna kai wajen 9:30 dan ka tabbatar kai ma cewa abin da ka karɓa ka gyara su, ka shirya yanda gobe da sassafe ƙarfe 7, 7:30 kai ma ka shigar da su banki.
Da fatan gwamnatin tarayya za ta duba koken da al'umma ke yi wajen ƙara wa'adin kamar yadda ake ta nema. Shi kuwa da kada mutu da kata Alkasim Muhammad ya haɗa rahoto ne akan yawan tunani.
Da yawan mutane sai sun shirya yin wani abu mai muhimmanci, sai wani abu ya gifta masa, sai kaga tunani ya shige shi kawai, kaga ya manta ya shiga wani abun da ba shi zai ba. Daga baya ya tuna cewa ba wannan abun zai yi ba. Ko me yake kawo yawan tunanin? Ga abin da wasu maza ke cewa.
Gaskiya na taɓa kasancewa a cikin wannan yanayi.
To wanne irin yanayi?
To yanayin da na tsinci kaina shine lokacin da na aure na na farko, sai na kasance ina juya kuɗi na naira 25,000. Ba wai kuɗin da na bani suka sa ni tunani ba, tunanin da na yi a inda aka sa auren a sati 3, to ashe ba a sati 3 ne ba, ni ne ba a gaya mun daidai ba ko kuma ban ji daidai ba, wata 3 aka sa ashe. Na shiga wannan tunanin matuƙa, wanda shi tunanin ya sa duk abin da na yi gaskiya a ranar ban yi shi daidai ba.
In na taho zan je in yi abu, wallahi gaba ɗaya sai in manta me zan yi. After sai na wuce ma inda na wuce abin da zan yi, daga baya kuma sai in dawo sai in tuna abin da zan yi.
Shine to idan ka tuna ya kake?
Kawai nakan yi wa kaina dariya kawai.
To tunanin fa bai tsaya iyakan maza kawai ba, su ma mata suna yawan tunanin.
Eh, gaskiya na taɓa tsintar kaina a cikin tunani.
To ya kika yi da kika yi haka?
Kamar da zan makaranta yau, sai da na fito na ma kusa zuwa makaranta sai na tuno ban taho da jaka ba. Saboda suna sauri na manta.
Ƙwarai, sau da dama ina tsintar kaina a haka. Eh, misali kamar idan zan yi magana, sai na buɗe baki ma zan yi magana, sai na tuna, sai na manta maganar da zan yi.
Saboda kin shiga wani tunanin.
Eh, saboda na manta ba ita zan yi ba.
Kuma duk tunanin ne ya saki haka?
Haka ne.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero a nan Kano. Ya yi mana fashin baki akan yawan tunanin, me yake sawa mutum ya shiga yawan tunani, kuma me bambancinsa da yawan mantuwa.
Akwai bambanci tsakanin tunani da mantuwa. Tunani, ka zauna ka kalli kanka kai kanka. Kallon kanka zai sa ka yi tunani akan kanka. Ya kake ne? Me kake so ka zama? Ta yaya ka fara? Ka kalli yanayinka, kewayenka, ka kalli halittu, ka ɗaga kanka sama, ka kalli sama. Duk waɗannan za sa ka yi tunanin abubuwa da yawa. Ka rufe idon ka sakan 5 sai ka yi tunanin wani abu. Ita kuma mantuwa daban take da tunani. Mantuwa shine gazawa ka ɗauko abin da ka ajiye a rumbun tunani, domin shi tunani yana da rumbu, daga rumbu ake ɗauko shi. To duk abin da ka gaza ka ɗauko wannan abin daga rumbu na tunani shine mantuwa.
Da fatan al'umma za mu rage yawan tunani saboda kar tunanin ya saka ka yin abin da zaka zo kana da ka sani. Mudirkata Alƙasim Muhammad, Baba Suda.
Sannu ɗan gano. Da haka kuma za mu je ga fannin mai lafiyar jarirai wanda ya duba akan numfashi. Salma Hamisu Musa, gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan rashin numfashin jariri yayin haihuwa.
Abin da muke gano yaro da bai numfashi ba shine yaron da bai yi kuka ba lokacin haihuwarsa. Duk yaron da aka haifa ana so ana haihuwar yaro ana fito da shi yana kansa yana fitowa ma yaro ya fara kuka. Wannan kukan alamar cewa yaro yana da lafiya kenan, alamar cewa yaro rayayye ne, kuma alamar cewa yaro zai iya numfashi kuma zai iya ci gaba da yin numfashi. Shi wannan numfashi na farko yana da matuƙar mahimmanci a jarirai, saboda jarirai suna cikin cikin uwa, mahaifiya ce take musu numfashi, mahaifiya ce take ɗauko abinci ta cikin mahaifa ya biyo ta cikin mabiya wacce take ake binnewa an haihu, ya biyo ta wannan zirin cibiya ya shiga cikin yaro. Daga nan take kai mishi iskar da yake shaƙa, daga nan take kai mishi jini, daga nan take kai mishi ruwa da abinci da duk wani abin da yaro yake buƙata. To da zarar lokacin haihuwa yayi, tun daga lokacin da aka fara naƙuda, duk yunƙurin naƙuda ɗaya mabiya tana tsukewa, so ba za ta kai wa yaro kayan abinci, kayan ruwa da wannan kayan sinadari na iska ba. To shi yasa ba a so naƙuda ta yi tsawo, saboda duk wannan takurawan da juyin da ciwon cikin yayi an takure ba a kai wa yaro ba. Haka za a ringa yi har lokacin da aka haifi yaro.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
Sannu Maman Aiman. Yanzu kuwa lokacin da za mu je ga fannin na dausayin ma'aurata, na sada ku da sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar 'yan gurasa.
Soyayya da amana da kulawa su ne manyan sirrukan ɗorewar zamantakewar ma'aurata cikin aminci da amintarwa. Alƙur'ani mai girma ya ba mu wasu ƙa'idoji guda uku, as-sakan, al-mawadda da ar-rahma, domin samun ingantacciyar zamantakewar aure mai haifar da kyakkyawar makoma. Yaren soyayya guda biyar ne su ne: kyauta, ba da lokaci wato kulawa, hidimta wa juna, yaba wa juna da kuma haɗuwar gangan jiki. Za mu dakata a nan ba dan bayanan sun ƙare ba, sai dan lokaci ya cin mana. A tara mako na gaba insha Allahu don jin ci gaban bayanan. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Sanda ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki shi ke sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ke sada da ku ya kuma tace shirin. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa, ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji ƙan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.